Ni bora ce kashi na shidda. Hanan tunda ta faɗa jikin motar ta ji ta faɗa jikin wani mutum, samun kanta ta yi da koma kwanciya tana mai da numfashi. Shi ma wanda ta faɗa jikinsa ji ta yi daidai saitin zuciyarsa yana bugawa da sauri da sauri. Da sauri Nasma ta dubi Hanan ta ce, "Me hakan ke kuma, ko dai ba kya gani?" Sai a lokacin Hanan ta dawo daidai tana mai da numfashi. Maganar direban ce ta ƙase sai ya ce musu, "Bayan Allah, ku kuwa me kuka yi waɗancan garadan maza suke bin ku?" Nasima ta ce, "Wallahi babu abin da muka yi musu, kawai 'yan iska ne." Da yake gari bai fara haske ba shi yasa har suka shigo cikin tashan Hanan bata kula da wanda ta faɗa jikinsa ba. Suna iso cikin kowa ya fito daga jikin motar. Hanan ta dubi Nasma ta ce, "Kin san a koda yaushe Alhaji zai iya saka a koma biyu mu, wallahi da da kuɗi a hannunmu da Lagos za mu tafi wajen Ami." Nasma ta ce, "Yanzu yadda za a yi, mu je gidan kawunki sai mu gaya masa komai, ko zai samo mana mafita." Da sauri Hanan ta dubi Nasma ta ce, "A nan gurin dai baki kawo shawara wacce za ta yiwu ba. Ai zuwan mu gidan kawu tamkar komawa ce gidan Alhaji Nasir, duk ko me za mu ce wallahi kawu ba zai yarda ba." Shiru suka yi suna nazari don ba su san ta yadda za a yi su je Lagos ba. Can Hanan ta ga gifta wani saurayi ta kusa da su zai wuce, da sauri ta miƙe tana nufar wajen tana faɗin, "Don Allah bawan Allah, muna neman taimakonka." Juyowa ya saboda jin muryar wacce ko a yaushe yake mafarkinta, ai kuwa idanun suka haɗe waje ɗaya. Da sauri Zunur ya ce, "Hanan, ke ce haka?" Hanan ba da ta faɗa jikinsa ba tare da fashe da kuka wanda bata san na meye ba. Yaran Alhaji Nasir tuni suka kira su a waya suka gaya masa komai da ya faru. Cikin fusata ya dinga yi masu faɗa akan su sakacin da suka har su Hanan suka gudu. A nan suka yi masa alƙawarin za su duba kaf cikin gari don nemo masa su. Kashewa ya yi ba tare da ya ce kuma tabbas ya yi mugun sake da har ya bari su Hanan suka san sirrinsa. Dole zai nemo su duk inda suke a faɗin Najeriya, jininsu ya riga da ya yi wa dodonsu alƙawarinsa. Da ƙyar Hanan ta saki Zunur tana share hawayen murna don ya zo musu a lokacin da suke da buƙatar sa. Nan ya ja su gefe yana duban su ya ce, "Daman ku ne aka biyo ku kuka shigo cikin motar mu?" Nasma ta ce, "Mu ne." Zunur ya ce, "Me kuka yi musu haka suke bin ku? Kuma ke Hanan, ai an ce an miki aure, ina mijin naki yake?" Nasma ta ce, "Wannan zance ba nan ba ne yanzu dai, don Allah ka kai mu wani gurin ka ɓoye mu." Da sauri ya dube su ya ga jikinsu duk ya ɓace, gashi kowacce da ciwo a jikinta. Cikin zuciyarsa ya fara tunanin yanzu ina zai kai su, Kano ko kuma Lagos. Wata zuciya ta ce, "In ka kai su Kano a ina za ka ajiye su? Kawai mu tafi Lagos, kawai ku nufi Lagos." Da sauri ya dube su ya ce, "Ku jira ni a nan, ina zuwa, yanzu zan dawo." Da sauri ya juya ya nufi cikin tasha, lokacin har mutane sun fara fitowa. Wani POS na cikin tasha ya shiga, nan ya kira wani abokinsa ya gaya masa ya turo masa kuɗi. Bai jima ba ya turo masa kuɗi, nan ya ansa tare da nufar wani guri ya siya musu hijabai manya don kayan jikinsu ma duk sun yage. Ko da ya dawo samun su yayi cikin wani lungu wanda ba yawan mutane, ba sa hijab ɗin ba. Ba su hijab ɗin ya ce su saka sai su tafi. An sa suka saka, sannan ba su face mask shi ma suka saka, nan suka bar cikin tashar ɗin. A yayin da suka fita daga cikin tashar suka yi karo da yaran Alhaji, su kuma za su shigo. Ta gaban su Hanan suka wuce ba tare da sun gansu ba. Su Hanan suka koma tsorata sosai. Zunur ce, "Kar ku nutsu, kar ku yi abin da zai sa a gane ku." Haka suka hau mota ya ce a kai su airport don Lagos yake so su nufa. A can ɓangaren Ami, Hanan kuwa tashi ta yi da zazzaɓi da amai, don haka ta ɗaga tafiya zuwa gobe ko jibi in ta ji sauƙi. Sai tun da ta tashi gabanta yake matuƙar faɗuwa, kwata-kwata ba ta jin daɗin komai. Hajiya Asma'u tana ganin ta hakan ta anshi aikin girki ta ce mata je ta kwanta ta huta. Tafiya awa 1.5 suka yi a jirgi suka isa Lagos. Sosai Nasma take mamakin garin Lagos ɗin, mutane sai su ta cewa akwai cunkoso a Lagos, babu gidaje masu kyau, to ita dai bata ga cunkoso ba sai kyau da kuma tsaruwa. Tunanin Zunur ya shiga akan ina zai kai su yanzu, gidansu ko kuma gidan Ami. Kawai ya yanke ya kai su gidan Ami tunda ya san gidan dama. Hawa mota da za ta kai su gidan Ami suka yi suka nufi can. Hanan bata san ina za su je tunda ba sanin garin ta yi ba, kawai dai ji take kamar ta miƙe ta hau taka rawa saboda farin ciki za ta ga Aminta. Duk wata fargaba da suka taho da ita kwata-kwata babu a gun Hanan, don har wani murmushi take da jin daɗin za ta ga Aminta yau. Alhaji Nasir tuni ya hau motar sai nufi gidan Kawu Idi, tunani yake ko su Hanan sun je can su gaya masa abin da ya faru da su. Yana zuwa ya samu Kawu Idi yana ƙoƙarin fita, yana ganin motar Alhaji ta tsaya ya fara fara'a yana nufin wajen motar. Alhaji Nasir ya fito fuskar sa kadaran kadaran da haka ya miƙa wa Kawu hannu suka yi musabaha. Kawu ya ce, "Ina fatan dai lafiya, ba wannan ja'ar yarinya ce ta yi ma wani abu ba." Alhaji Nasir na jin haka ya san Hanan ba su zo gidan Kawu ba. Wata zuciya ta ce ko dai sun Zo sun faɗa masa shine yake so ya raina masa hankali. Gyara murya Alhaji Nasiru ya sannan ce, dama neman su na zo ita da yarinyar wajena. Don tuntuni suka gudu daga gida. Ba inda ba a duba ba amma ba a gansu ba, shine na tunanin ko sun zo nan. Salati Kawu Idi ya shiga yana duban Alhaji sannan ya ce, wallahi ba su zo ba. Amma lafiya kuwa suka gudu ko wani laifin suka aikata? Alhaji Nasiru ya shiga shirgawa Kawu ƙarya ganin bai san komai ba, ya ce, wallahi sun yi wa uwar gidana duka akan rabon abinci. Kuma ni ba dukan da suka yi ba ne damuwa ta, a'a ba a san ina suka nufa ba shine damuwar. Ko kuna da wasu 'yan uwa ne a nan ko can suka je? Kawu yana salati shi, tabbas wannan aikin Hanan ne, ita ce za ta kawo wannan banzan shawara da dukkan hajiyar magana. A dukkan hajiyar magana 'yan uwa ko babu da kowa sai dai gidan su Safara'u mai ɗaki na, din ko ita uwar Hanan ɗin ka san na faɗa maka cewa tana can Lagos wajen ɗan uwanta, kuma bana tunanin za su gudu can ɗin, sai dai ko ita yarinyar wajen naka ko ta ja ta sun je danginta. Alhaji Nasir ce, gaskiya ba wasu dangi na Nasma ta sani bare su je, amma ka kira min mai ɗakin naka ko za ta yi wa 'yan gidan nasu waya mu ji. Da sauri Kawu Idi ya nufi cikin gida don yi wa Safara'u magana. Suna zuwa gidan su Ami, Hanan ta dinga kallon gidan, cikin ranta ta fara tunanin tabbas ta san gidan su Zunuru ya fi haka kyau sosai. To nan suka dawo kuma duk da wannan ɗin ma yana da kyau. Suna ƙarasa falon gidan suka yi sallama, daga ciki aka ba su umarni su shigo. Suna shiga suka samu Hajiya Asma'u da Alhaji Murtala a zaune suna hira. Ko da suka ga Zunur suka tare shi da fara'a don sun san shi sosai tun kafin Alhaji ya auri Ami. Gaishe su cike da girmamawa, amsa suka yi suna nuna musu wajen zama. Hajiya Asma'u ta dubi su Hanan waɗanda suke sanye da face mask har lokacin ta ce, sannunku da zuwa 'yan mata. Sai lokacin suka cire face mask ɗin suna gaida su Hajiya. Hajiya Asma'u tana kallon Nasma ta ji gabanta ya faɗi, take ta ji lokaci ɗaya yarinyar ta shiga cikin ranta. Gaisuwar da suke mata kwata-kwata ta kasa amsa saboda kallon da take yi wa Nasma. A daidai lokacin Ami ta fito daga cikin ɗakin ta sha wanka cikin wata atamfa mai kyau gaske. Ashe ta yi wani kyau da ita, kana ganin ta ka san mai yaron ciki, kaga mai yaron ciki. Hanan tana ganin Ami ta tafi da gudu tana faɗin, Amina, I miss you so much, ta faɗa jikinta, sai kuma ta saki kuka tana koma ƙanƙame Amina ta tamkar za a raba su. A take su Hajiya Asma suka gane Hanan nan suka shiga murna suna faɗin, ke ce yau gidan namu muna ta manyan baƙi jasawa, sannun ku da zuwa. Ami ita ma ta riƙe Hanan kam tamkar za ta maida ta cikin cikinta don murnar ganinta. Samun waje suka yi suka zauna, sannan Ami ta fara ƙarewa Hanan kallo, ganin ta duk ta rame ta lalace, gashi kwata-kwata tamkar ba a hayyacinta ta taho ba. Duba da yanayin kayan cikinta. Nasma kuwa tana ganin wadda Hanan ta rungume Ami tana murnar ganinta, tuni zuciyarta ta karye ta fara hawa, cikin ran take faɗin ina ma ita ma ta ga mamanta, wacce mamanta ma ita ta su bata san kowa ba sai Hajiya Hajji, kuma ita ma daga baya ta tsani ta bata maida ta ɗaya ba. Hajiya Asma ta dubi Nasma ta ce, sannu samu sannu guri ke ma ki zauna. Nasma ta yi saurin goge hawa idonta tana zama. Ami ganin da jikinsu yake ta san ba zuwan daɗi suka yi nan ba, tace su tashi su je su yi wanka su zo su ci abinci, in yaso sai su zo a koma gaisawa. Ko da Kawu Idi ya shiga cikin gida ya samu Safara'u da maganar Alhaji Nasir ya zo masa da ita, tuni ta miƙe tana jin wani daɗi na ratsa ta, cikin ranta ta fara furta Allah ya sa ba za a ga Hanan ɗin ba, ta ga can daga can ta yi can, don daman ta ba so take ta yi goganyar miji da ita ba. Don tuni ta gama yanke hukuncin shiga cikin gidan Alhaji ko ta halin ƙaƙa. Duban Kawu ta yi ta ce, yanzu ina shi Alhaji yake? Kawu Idi ya ce, gashi can a waje yana jira na, gaskiya yarinyar nan bata kyauta ba, ta gama zubar min da mutunci na. Safara'u ta dubi Kawu Idi ta taɓe baki sannan ta ce, daman kai har wani mutunci gare ka a gunsa, yana baka abin duniya kana saka hannu ka karɓa kana rawan jiki, har wani mutunci za ka yi? Ta tura sai da ɗuwawu tana faɗin, ni gafara na je wajensa mai magana. Ko mayafi bata nufa ba, daga ta sai waya yaloluwar riga bacci duk jikinta a waje. Da sauri Kawu ya bi tana kiran tare da faɗin, a haka zaki fita titi baki da hankali ne? Ko kallonsa bata yi ba ta leƙa a haka tana sakar Alhaji murmushi. Alhaji Nasir kallon ta ya shiga yana mai da wani mugun miyau kut, din iya mace Safara'u mace ce ita tana da dirin jiki. Ko da Kawu Idi ya ga irin kallon da Alhaji Nasir ke wa Safara'u, tuni ransa ya mugun ɓaci, bai san sanda ya tsinka mata mari ba. Ai kuwa ta saki wata ƙara tana nufo Alhaji Nasir ta faɗa jikinsa duk da tana jan hankalinsa. Ai kuwa Kawu Idi ya shiga zagin ta yana tsine mata, shi kuma Alhaji Nasir sai ƙoƙarin ture ta yake daga jikinsa, ita kuma sai ƙara shigewa take tana goga masa na shanunta wanda suke tsaye tamkar ba ta shayar ba.
Tuni mutane suka fara cika a wajen ana bawa Kawu Idi hankuri, amma ko ta kansu bai bi ba, ya shiga gidansa tare da nufowa. Alhaji Nasir shi ma nufar motarsa yayi zai shige ya tafi. Safara'u ta yi tsangal ta ce, "Alhaji, dan Allah ka taimaka min ka kai ni gidanmu." Ko jiyo Alhaji Nasir bai ce ta shiga motar kawai. Bayan su Hanan sun yi wanka, Ami ta ɗauko musu dogayen riguna a cikin kayan ta miƙa musu ta ce, "Gashi nan, kowace ta saka, sai ku zo falo ku ci abinci." Hannu biyu suka saka suka ci ansa tare da ce mata. Bayan fitar da Nasma ta dubi Hanan ta ce, "Gaskiya Hanan kin yi sa'ar uwa ta gari, ga ta mai far'a da son mutane. Ni fa da na ganta wallahi sai ka ce bata haife ki ba, gashi ta fi ki kyau ma." Hanan ta yi murmushi jin daɗi ta ce, "Ke dai kawai ki ce kin koma bayan Ami yanzu, ni kuma an zubar da ni." Ita ma Nasma murmushi ta yi. Ta ce, "In ma haka ne ai ba laifi ne ba, don kin san ina ganin ta na ji tamkar na ga Umma ta duk da ban san ta ba." Hanan ta ce, "Insha Allah za ki san ta nan ba da daɗewa ba." Nasma ta ce, "Allah ya sa haka, dan ina son ko yaya ne ni ma na ji ɗuminta a tare da ni." Bayan sun saka kaya suka fito daga cikin ɗakin suka nufo falo. Zuru tun da suka taho idon sa yake kan Hanan. Gani yayi ta rame sosai, daidai ta ƙara haske sosai, ga idanunta sun koma fitowa masu sheƙi da su. Suna ƙara zuwa ya ɗauki idonsa daga kallonta, samun guri suka zauna. Hajji Asma'u tuni ta kawo musu abinci, jollof ɗin shinkafa ce ta wadatu da kayan lambu, sai kuma naman rago soyayye a kai. Gefe ɗaya kuma ruwan roba ne da lemu. Zunuru shi ma an zuba masa nasa daban, don nan suka yi bismillah tare suka fara cin abincinsu. Safara'u tana zaune cikin motar Alhaji tamkar ba ita ce ta sha duka ba, ta dubi Alhaji Nasir ta wani kashe murya ta ce, "Alhaji, ni daman na ga baka dace da wannan yarinyar ba kwata-kwata, ka san Hanan ba ta da wayewa ko kaɗan, me zai hana ka haƙura da neman ta kawai ka maye gurbinta da ni?" Wani kashe masa ido ta miro ɗin motar tana wani ƙara turo ƙirji. Alhaji Nasir ya yi wani guntun murmushi sannan ce, "Ai duk wannan mai sauƙi ne, tunda har kin ga na yi miki, to ki je gida ki gama idda sai in zo mu yi magana." Safara'u wani daɗi ne ya rufe ta tamkar ta miƙe ta fara tsalle ta ce, "Wace idda Alhaji? Ni ko gobe ka fito da wuri zan taho gare ka, ko ka manta bari ya wuce shi ne ke kawo bari ya huce shi ke kawo rabon wani." Alhaji ya ce, "Amma kina ganin mijinki ba zai zargi dama hakan ce ta kawo ni ba har na kashe miki aure?" Taɓe baki ta yi sannan ta ce, "Ƙyale wannan mara zuciya, ai ko ina gidansa ka nuna kana sona dole zai haƙura ya bar maka ni. Bare yanzu ya riga da ya sake ni a gaban mutane." Alhaji tunowa yayi da maganar dodonsu da yake cewa jinin Safara'u zai musu amfani. Take Alhaji ya amincewa Safara'u tare da ce mata nan da kwana 2 zai zo neman aurenta. Murna a wajen Safara'u ba kamar hannun yaro, tuni ta fara hango kanta a gidan Alhaji Nasir tana baza mulkinta. Kawu Idi ransa ba ƙaramin ɓaci ba, dama ya daɗe yana zargin Safara'u tana son Alhaji Nasir saboda ta ga yana da kuɗi. Yau ya ga gaskiya da kansa, don haka ta je ga ta gashi nan. Abin kunya ba dai a ce Hanan na gidansa da aure ita ma ta shiga gidan, tabbas zai san yadda zai hana Alhaji hana kula Safara'u. Bayan su Hanan sun gama cin abinci nan suka koma gaisa da tambayar bayan sa. Alhaji Murtala ya tashi ya fita saboda kiran da aka yi masa a wajen aikinsu. Haji Asma'u kuma ƙanwar ta zo ita ma ta miƙe suka shiga ciki, ya rage sai su Hanan da Nasma da Nur da Ami. Ami ta dubi Zunu ta ce, "Yaushe ka dawo gida? Bani da labari." Zunu ya gyara zama sannan ce, "Akwai muhimmiyar magana a game da Hanan, Ami." Ami ta ce, "Tunda na gansu haka ita da wacce suka zo na san ba zuwan daɗi ba." Nan ta ce, "Ina jin ka, sanar da ni komai, bana son ko kaɗan a ɓoye min wani abu." Nan Zunuru ya shiga gaya wa Ami tun ran da ya je gidan Kawu Idi da yadda suka yi da shi har ta kawo zuwansa gidanta shi da su Hanan, bai ɓoye komai ba. Ami tuni ta ji wani gumi ya karyo mata, wato duk mafarkin da take akan Hanan ashe da walaki. Miƙewa tsaye tayi ta shiga yin safa da marwa a cikin falon. Tabbas Idi ya ci amanar zumunci, wato shine ya aurar da ‘yarta ba tare da ta sani ba. Har da haka sannan ta dawo ta zauna ta dubi Hanan ta ce, "Waye mijin naki kuma a ina yake? Ina son na san waye wanda ya aura miki." Daidai lokacin Hajiya Asma'u ta fito ta nufi cikin kicin abincin ta zuba ƙanwarta ta fito kuma daidai lokacin da Hanan ta furta, "Ya aurar da ni ga wani mai kuɗi wanda ake sakawa a lissafin masu kuɗin Jos, wato Alhaji Nasir." Wani farantin abincin da Hajiya Asma'u ta ɗebo ya suɓuce daga hannunta, ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi, lokaci ɗaya jikinta ya fara rawa. Dukkan su juya suna kallon ta kafin su ce, "Lafiya kuwa?" Sauri ta yi ta dawo daidai tare da cewa, "Wallahi suɓucewa daga hannuna." Nasma da sauri ta miƙe ta nufe tana faɗin, Bai dai faɗo miki a ƙafa ba ko?" Duban Nasma ta yi tana murmushi ta ce, "Bai faɗo ba. ‘Yata, kuma ki zauna zan gyara da kaina." Sunan da ta kira Nasma da shi ba ƙaramin daɗi yawa Nasma ba. Sunkuyawa ta yi tana kwashewa da hannunta tana zuba cikin filet ɗin. Hajiya Asma'u sai ƙoƙarin hana ta take amma ta ƙi, sai ta gyara wajen tsaf sannan ta koma ta zauna, sannan Hajiya Asma'u ta shiga sa mata albarka. Laɓewa Hajiya Asma'u ta don tana son ta ji labarin Hanan ɗin, tabbas tana ji a jikinta tamkar Alhaji Nasir ɗin da ta sani ne za a bada labarinsa. Na Hanan ta shiga bawa Amina Zunu labarin rayuwar da ta yi tun daga lokacin da kawu ya zo ya ɗauke ta har aurenta da Alhaji Nasir, da irin wahalar ta sha a gidansa, da kuma da Nasma take taimaka mata, tare da yadda ya dinga mu'amala aure da ita bata ɓoye musu komai ba. Kuka sosai Ami take, ita kanta Hanan ɗin kuka take, Nasma ko iwaye hawaye yake zuba a idon ta. Zunun kuwa tuni idon sa ya kaɗa ya ja. Tabbas da nan zai ga Alhaji Nasir da bai ga abin da zai hana bai kai shi lahira ba. Wata muguwar tsana Kawu Idi ya ji ta kama shi. Duba Ami ya wacce take kuka har wannan lokacin, ce ki share hawayen Ami, yanzu ba lokacin kuka ban, tabbas na alƙawarin sai na ɗaukar Hanan fansar abin da suka yi mata. Hanan ta share hawaye sannan ta ce abin da ya gudo da mu yanzu daga gidan Alhaji Nasir yanzu kuma shine yana tsafi yake da shan jini, kuma yanzu ma haka neman mu yake yayi tsafin da mu. Ami da Hanan ta ce ita ma wannan ɗin matarsa ce. Hanan ta ce ‘yarsa ce ta cikinsa, kuma ita ma har da ita yake son halaka. Duban Nasma Amin ta sannan ta ce tabbas ke ya ta gari, amma ba ki sa'ar uba na gari ba. Mahaifiyarki tana ganin tashin hankali da zama da irin wannan miji tamkar zama a kabari ne. Hanan ta ce bata san mahaifiyarta ba, tun tana yarinya suka rabu da shi. Hajiya Asma'u duk labarin da Hanan take a cikin kunnenta ta ji kuma kuka take mai cike da murna da tabbas ta san ko ba a faɗa mata ba ta san Nasma ‘yarta ce wacce ta bar gidan babanta tana ‘yar shekara 2. Da sauri ta fito daga cikin kicin ɗin ta nufi wajen Nasma ta rungume tana kuka tana faɗin tun shigowar ki cikin gidan nan na ji a jikina tabbas ke ɗin jini na ce. Ashe kuwa haka ce Nasma, ke ɗin ‘yata ce wacce na haifa da cikina. Duk labarin da Hanan take ina jin ku. Ku gafarce ni bana laɓe don wani abu sai don fitowa da na yi ji Hanan ta ambata sunan Alhaji Nasir Jos. To daga nan na ji ina son in san labarin da za ta bayar. Tabbas Alhaji Nasir ya daɗe yana aikata zunubi a cikin duniya. Dukkansu sakin baki suka yi suna duban Hajiya Asma'u tare da tarin tambayoyi da mamaki a bakunansu. Tabbas za su so su ji taya aka yi Nasma ta zamo ‘yarta, ta yaya ta san Alhaji Nasir. Duban su ta yi dukkansu ta ce na san za ku so jin taya na kasance mahaifiyar Nasma ko to kafin ku sani ina so da Allah ku nutsu sosai ku dubi ta sannan ku dube na san ko a hakan za ku gamsu da wani abu. Dukkan su kafawa Hajiya Asma'u idanu suka yi sannan suka fara duban Nasma ita ma. Safara'u ko da ta je gida iyayenta ba su damu ba don su ma sarakan son kuɗi ne, gado ita ma ta yi. Nan suka karɓi maganar Alhaji Nasir tare da tsaida rana, sati ɗaya ya zo a ɗaura masa aure da ita. Tuni Alhaji Nasir ya jiƙa su da kuɗi don ya ga suna buƙata da yawa. Yana tafiya suka fara murnan suna suma kwanan nan za su faso gari. Nan Safara'u ta fara hura hanci tana wani jan aji, ita ala dole za ta auri mai kuɗi.